Ta yiwu ka buɗe channel ɗinka, ka fara gudanar da abubuwa, kana ɗorawa, gashi kana aiki tukuru, amma kuma sam baka samun subscribe, baka samun views, balle har ka samu watch hours ɗin da zaka kai matakin da kamfanin YouTube za su fara biyan ka. To a ina matsalar take? Matsalar na a sankama a fannin rashin samun cikakkiyar ƙwarewa akan harkar YouTube. A bisa wannan dalili ne muka antiyo muku da wani sabon tsari mai suna Content for Creators. Dalili kuwa nan shine ayyukan da mu Hausawa muka fi ƙwarewa da yin su akan harkar YouTube su ne kamar haka: comedy, harkar fim, tutorial na technologies, harkar labarai, wanda duka su ɗin ma samfuri ɗaya muke ba a wani samun bambanci, wanda silar haka muke matuƙar shan wahala kafin mu haɗa subscribe da watch hours ɗin da muke buƙata a tashoshinmu, saboda mu a tunaninmu iya abubuwan da zaka iya yi kenan ka ɗora a YouTube ka samu kuɗi, sakamakon rashin sanin cewar akwai sinki sinkin ayyuka da basa da adadi da mutum zai iya kirkira ya ɗora a YouTube domin ya samu kuɗi. A bisa wannan dalili ne muka kirkiri wannan tsari mai suna Content for Creators domin koyar da samfurin ayyuka daban-daban da zaka iya ɗorawa a channel ɗinka domin cimma muradinka na YouTube a sauƙaƙe kuma a ƙa'idance, wanda yanzu haka mutane da yawa sun shiga cikin wannan tsari. Gara basar tsarin, za a buɗe maka channel, a seta maka ita, kana a haɗa maka intro, logo da kuma channel banner. Idan kuma kana da channel, za ka iya shiga domin koyon waɗannan samfurin ayyuka. Daga cikin ƙarin garaɓasar wannan tsari, duk wanda ke cikin tsarin dole zai yi maka subscribe a channel ɗinka. Saboda haka idan ka shirya, ka mana magana a WhatsApp ta wannan lambar.